Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa tashar Inganci TV. A yau mun kawo muku ɗan gajeren bayani dangane da marubuci Yakubu M. Kumo wanda ba kowa ne ya sani ba. Amma kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV.
Sau da dama dai akan yabawa jarumai da kuma masu ba da umarni a cikin fina-finai, inda ake mantawa da asalin marubutan fim ɗin duk da irin mahimmancin da suke da shi. A yanzu dai za a iya cewa fina-finan Hausa suna matuƙar tashe, musamman irin yadda ake fina-finai masu dogon zango da ake kaiwa kafofin YouTube. Shiri mai dogon zango na Labarina dai shine shiri ɗaya tilo da ya kafa tarihin haɗa masu kallo har miliyan 1 a cikin awa 24. Wadda wannan ba ƙaramar gagarumin nasara ba ce ga Kannywood gaba ɗaya. Sai dai duk da wannan nasara, da dama ba su san wane ne marubucin wannan fim mai dogon zango na Labarina ba. Kai ba ma iya Labarina kaɗai ba, da ma wasu fina-finan da dama. A yau dai mun kawo muku bayani ne dangane da wannan marubuci mai suna Dr. Yakubu M. Kumo. Yakubu M. Kumo dai mutumin garin Kuma ne da ke jihar Gombe tarayyar Najeriya. Yakubu M. Kumo dai na ɗaya daga cikin fitattun marubuta labaran fina-finai da ludayinsu ke kan dawo a halin yanzu, duba da irin yadda ya rubuta labarukan manyan fina-finai da suka yi tashi a shekarar 2023 da muka yi bankwana da ita da kuma shekarar 2024 da muke ciki. Kaɗan daga cikin fina-finan da Yakubu M. Kumo ya rubuta labarinsu ya haɗa da shiri mai dogon zango na Labarina, sai kuma shirin Manyan Mata na kamfanin Abnur Entertainment, da kuma shirin Gidan Sarauta na furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda, sai kuma shiri ɗaya tilo na fitacciyar jarumar nan wato Rahama Sadau wanda aka haska shi a kafar Netflix wato Mati a Zazzau, wadda wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga Hausa. Abin da zai matuƙar baku mamaki da Dr. Yakubu M. Kumo shine Dr. Yakubu M. Kumo ya samu digiri ɗinsa na doktorin ne a ɓangaren Islamic Studies, wanda kuma a yanzu haka malami ne a jami'ar gwamnati a jami'ar jihar Gombe. Kuma a wannan ɓangare na Islamic Studies ɗin yake koyarwa. Idan makallata za su kula da fina-finan da fitaccen marubuci Yakubu M. Kumo ya rubuta, za su ga tasirin addinin Islama a tattare da fina-finan da ya rubuta. Yana matuƙar ƙoƙari sosai a irin labarukan da yake rubutawa wajen ganin ya kawo wa al'umma abin da ya dace. A yanzu dai za a iya cewa kusan babu wani marubucin labarin fina-finan Hausa da ya kai Yakubu M. Kumo iya tsara labari, musamman a shekarar 2023 da ta gabata da kuma wannan shekara ta 2024 da muke ciki, duba da irin fina-finai da ya ba da labaruka ko kuma ya rubuta irin su Gidan Sarauta, Labarina, Kishiyata da dai sauransu. Ga kuma shirin Rahama Sadau wanda shine shiri na farko na Hausa da aka taɓa haskawa a kafan nan ta Netflix wato mai suna Mati a Zazzau. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan wannan karin ku na farko an tashi tamkar kuma ta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu.